Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Hajiya. Eh, kin ji daɗin abincin kenan. Ai, na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Allah ko?
Wallahi tallahi shi yasa muke ba da ƙaton cokali saboda kai ya wuce makogaro. Saboda daɗin abincin wata kuma tana ci sai ta kare cokalin a bakinta. Wallahi tallahi. To ai na ga baki sha miyan da yawa ba. Wasu ko har cewa suke a ƙaro musu miya. Eh, to kok ɗin in buɗe miki?
A'a.
Ok, ba zan bashi ba. Bari dai kan cika ki da dogon surutu. Bari in ƙara matsawa in kika gama ci saboda in kina cin abincin nan ba za ki iya magana ba. Wallahi tallahi. Bari in je Hajiya.
An kira mun wancan.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ba za a tura ma kuma wallahi sai dai mu ne yanzu mun daina amfani da POS. Sai dai in ki bani account wanda za a tura mu an yi so sai mu fita nan baya ko wasu masu POS sai in tura musu.
Naka ne.
Eh?
Na haɗa ma da ladan dariyar da ka bani ɗazu.
Duka ni kaɗai Hajiya? Kai, na gode sosai wallahi, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Ni suna na Sadiya. Daga yau kar ka kuma ce min Hajiya.
To sannu Sadiya, wanda ya ma wannan kyauta ai dole a ce mai Hajiya. Allah sarki.
Samun lamban ka.
Okay.
Ko da wani abu ya tashi sai.
To ba damuwa. Suna na Ma'aruf. To na gode Hajiya. Na gode, na gode.
Ma'aruf, Bari dai in gaya maka gaskiya.
Na saida.
Hanyar da ka ɗaukan ma kanka ba daidai ba ne.
Kamayya.
Ya kamata ka bari.
Amma me yasa ka ce haka? Murmushi ne fa kawai na sa su na ba su dariya na barkwanci shikenan suka mun wannan kyautar.
Eh, murmushi da barkwanci ko?
Wallahi kuwa.
Kana nufin murmushi da barkwancin ne yasa ta ɗauka ta baka wannan? Ina mai tabbatar maka lokacin da zaka fara kuka yana nan.
Kuka kuma?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana.
Abokina kaga kaya ko? Wallahi tallahi kaya. Kaga wannan jeans din ma stock jeans ne.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi, wai duk kuɗin da ka samu kaya ka kuma zuwa ka siyo? Kawai baka tunanin ka tura ko sisi gida?
Ka amma wallahi kana ban mamaki. To ai duk alherin da nake samu ta sanadiyar kayan nan ne da nake sawa. Kai ni fa in ga yamma ko na rantse da Allah ni na aiki a restaurant ɗin nan ba wai don in samu kuɗi in kai gida ba ne. A'a, don in samu wata hajiya in sace mata zuciya ko wata mai kuɗi ta yi wub da ni, na rantse da Allah kuwa.
Allah ma ba zai baka sa'a ba.
Lamarinsa ba zai
Saboda ƙudurinka ba mai kyau ba ne, ba wacce za ta so ka, a haka za ka gama.
Dan bakin ciki idan Allah ya kawo sai ka hana.
Dala ɗan miƙo min remote ɗin.
Kai baka da hannu ne ba za ka ɗauko remote ɗin ba sai ni zan miƙo ma.
Kai, yanzu ƴar wannan maganar da muka yi da kai har ka ji haushi? Amma kai dangin ku da kutare ne ba a san irin fishin da za ka yi ba wallahi.
Ya ba zan jawo shi ba, ya ana fatan Allah ya kawo kai kuma kana cewa Allah kai ya kawo.
Oh, to in dai wannan ne, Allah ya baka haƙuri, Allah ya kawo. Amma ka sauya ƙudurin da yake zuciyarka.
Ƙudiri kuma? Wani irin ƙudiri? Ka ni fa ƙudiri na daidai yake ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ke ba a koya miki yadda ake amsa salama ba ne?
Kai, idan kana mata kana nasara baka isa ka gwada jahilar takamarka a kaina ba.
Lalle yau zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Kai, Usman, Nabila, me yake damun ki? Me yake faruwa? Ya kamata ba ki tirsasa wa zuciyanki haƙurin zama da Usman a cikin gidan nan. Ya kamata ki gane cewa shine mijin da zan aura. Ki yi haƙuri da shi da daɗi da babu daɗi.
Nabila. Idan kin shiga ciki ki kawo min ruwa, ina jin kishi.
Na ka je ka zauna haka. Na maka kwalliya har sau uku fa, amma har ya goge baka dawo ba.
To ai mata irin ki ko ba su yi kwalliya ba kyawawa ne.
In kuma sun yi fa?
Shikenan sai su ƙara kyau.
Ko na ka maka ruwan da kaina.
Bari ta kawo.
Na iso. Eh, ina cikin mota ina jiran ka. Ka san babban abin da ya sa na neme ka?
Sai kin faɗa.
Dama ina so ne in gaya maka. Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Yanzu Hajiya, kamar ni ki duba yadda nake fa. Ai ke ba aji.
Kar ka kuma ce min Hajiya. Ni sunana Sadiya. Ka kira ni kawai da Sadiyata. Gaskiya ina son ka, kuma duk duniya yanzu babu wanda nake ji ina so. Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu.
Wallahi tun da na haɗu da shi zuciyata take ta bugawa tara tara. Shi kansa fa da na gaya mai ina son sa, da ya dubi aji na ya dubi girma na kusan zuraye da gudu daga cikin motar. So yayi ya fita fa.
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya min tausayi. Allah dai ya sa ki nuna masa kalan shedancin ki.
Ai kuma ina son shi. Ba zan taɓa nuna mai halina ba. Amma idan shi ya nuna min nashi halin, zan haƙura in bi da shi a hankali har sai na ƙarar mai da ruwan maƙogwaronsa.
Dama akwai ruwa a makogwaro ne? Alaikum assalam.
Abin da nake so in ce yawun maƙogwaron zai ba Hausa wallahi.
Kai, kai. To shi ya shiga ibtila'i.
Ni fa yunwa nake ji.
Yunwa?
Yi wallahi.
Ha, bari na sa ni.
Ni wallahi gwara in je ni kicin ɗin da kaina in dafa. Kafin yanzu ta dafa min ma lokaci ya ƙure da kai.
To amma me kike yi baki ci abinci ba?
Zumuɗi nake in zo in gaya miki abin da yake faruwa.
Lallai abin yayi zafi.
Wallahi.
Ci wani magana fa da take. Da kin ɗau halina da kin huta.
Barkanki da warhaka, da fatan kin tashi lafiya.
Muddin ina tare da kai da tunaninka, kai ma ka san zan tashi lafiya cikin yardar Allah.
Yaushe za mu kasance a kusa da juna? Na daɗe da fahimtar wannan halin da muke ciki. Ya mun nisa, na fa jima cikin farin ciki idan ina kallon fararen idanuwanki.
Kowane lokaci muka rabu da kai, sai na dawo sai na fahimci ashe ba da kunnuwa nake sauraron muryarka ba. Komai ka faɗa zuwa yake zuciyata ya zauna. Sai na dawo gida na yi ta tunani yana yawo a ƙwaƙwalwata. Idan ka rabu da ni zan sha wuya.
Na tambaye ki?
Ina jin ka dear.
Kin taɓa ganin wanda ya rabu da jinin jikin shi kuma ya rayu?
Ko sau ɗaya.
To ke jinin jikina ce. Idan har zan iya rabuwa da ke, ba ni da amfani kuma ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba. Haba malam, ka san me nake yi ne? Ya ka musge min wayata? Da Allah ban wayata.
Ba zan bayar ba. Na ce ba zan bayar ba. Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai wani irin mutum ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazu fa chat kake yi fa. Baka tashi kai sallah ba. Wai wanda kake chat ɗin nan da ita ma musulma ce kuwa? Ku ji tsoron Allah fa.
Ina ruwanka a cikin me ya shafe ka chat ɗin da muke? Ni dai ban wayata. Kaga in kana son ka bana shiga. Ni ma ba zan kakka shiga ta kawai kowa ya sha'ani shi. Da Allah ban wayata.
Haka kace?
Eh, haka na ce.
Haka kace?
Haka na ce. Kai ni fa na gane kana ta shiga rayuwata, ba ruwanka da ni, kowa ya kanka gaban shi.
Mutum nagari shi ake wa
Gashi.
Allah ya shirya ka. Allah ya shirya mu dai.
Zagon ƙasa sirrin zuciya yau so na kai wa ɗawainiya.
Ban san me yasa duk lokacin da muke tare da kai ba sai in ji gaba ɗaya na kammala. Ban san ina igiyar sanka za ta kai ni ba, amma ina fata idan ta kai ni kada ta dawo da ni.
Ko da wajen bai da daɗin zama?
Ai duk inda nake, in dai har kana tare da ni, to babu wani rashin jin daɗi da zai tasiri a wajen.
Ban san ta yaya zan misalta miki irin tsananin daɗin da nake ji ba. Gaskiya na kai ƙololuwa a soyayyarki. Ni gani nake soyayya da kike min kaman ba ta gaskiya ba ce, saboda ki duba yadda kike fa, ki duba yadda nake.
Kalli cikin idona, ka gaya min na yi maka kama da mayaudariya? Ko a gidanmu iyayena sun san cewar ba kowane abu ne yake burge ni ba. Amma idan har na gani ina so, to in duk duniya za su taru su kushe shi ni bai dame ni ba.
Na gode ma Allah da ya bani masoyiyar gaskiya ta haƙiƙa kamar ki. Na daɗe ina addu'a da burin cewa Allah ya haɗa ni da wadda take so na na gaske. Ashe jinkirin da Allah ya min alheri ne, sai gashi Allah ya haɗa ni da zankaɗeɗiyar kyakkyawar budurwa kamar ki.
Ban gane ba.
Da na ce duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba, saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Kina ji ko? Bari in koma wajen aiki na, ko kina so a kore ni ne? Bari in koma sai mun yi wa. Kin ji? Na gode, I miss you.
Zagon ƙasa ne.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Lokacin ki ne yayi amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne fa.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka daki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan zaka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko.
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuka ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shi ne shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini.
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
Malam lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani.